Idan muka kalli ɓangaren tsaro, wanda a iya cewa yankin Suru da Bagudo yana daga cikin wuraren da ke ƙalubalantar harkar tsaro. To yanzu ga shi an buga gangar siyasa, ana batun gabatar da zaɓen shekarar 2027. Wani irin tsari gwamnati kuka yi, kuka ba da shawara ga gwamnati domin a kawo ma wannan al'umma tsaro domin su samu yin zaɓe cikin sauƙi da lumana?
Ko nan Birnin Kebbi na san da yake ina ƙarƙashin PCRC, na taɓa ƙarfe 2 na dare a kira ni ga waya a ce min ga su can sun wuce. Lokacin ko kira commissioner of police ya ce suna sane da abin da annan.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani maye na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Wato Alhaji Muhammad Arzika Ɗan Ato. Mun zo wajen shi ne akan wani gagarumin taro shekaran jiya da al'ummar, ko kuma in ce masu ruwa da tsaki da suke a garin Ɗakin Gari, Suru Local Government, inda suka gudanar da gagarumin taro na yadda za a ci zaɓe, jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a shekara ta 2027.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda mutane suka sani, sunana Muhammad Arzika Ɗakin Gari, kuma mutane na kira na Ɗan Atto Mayanan Gwandu Turakin Ɗakin Gari, kuma mai ba Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu shawara akan kuɗin shigowa na jihar Kebbi.
A shekaran jiya ranar Asabar, masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Suru Ɗakin Gari sun gudanar da wani gagarumin taro inda suka tattauna hanyoyin da jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a shekara ta 2027. Kana ɗaya daga cikin waɗanda ka halarci wannan taro, za mu so mu ji ƙarin haske akan wannan taro.
Jama'a assalamu alaikum. Hakikanin gaskiya shekaran jiya ranar Asabar an kiri taro, amma ba na duka Suru Local Government ba ne. Taro ne na mutanen gundumar Ɗakin Gari. Kuma masu faɗa a jiya na garin ɗakin na ƙasar Ɗakin Gari da kuma mutane na mazaɓa kowace rumfa da a ƙarƙashin Ɗakin Gari. Su ne aka kira kowace rumfa, ko shi ma ba duka ba, kowace rumfa an nemi mutum 50-50 ne su zo duk ga runhunan da ke gare mu don mu tattauna mu ga menene ya fi fa'ida gare mu ta hanyar da za mu fito ma zaɓe na shekara ta 2027. Kuma alhamdulillahi duka masu faɗa a jiya da aka kira babu wanda bai zo ba. Kuma mun yi farin ciki ƙwarai da gaske domin an yi shawarwari. To zan gaya muku wani abu tun kamin wannan lokaci, hakikanin gaskiya mun sha waɗannan mitin na tsakaninmu manyan Ɗakin Gari ƙarƙashin shugabancin ciyaman namu wanda ake ce ma Muhammadu Ruwa Arki. Sannan kuma wanda ya jagori waɗannan abubuwa duka shine Bulaman Gwandu wanda aka fi da sani na Ingila. Sannan duka mitocin da muke yi gwargwadon hali ana yin su a nan gidana. To in muka yi nan sannan mu tashi kuma daga nan mu koma Ɗakin Gari mu haɗa mutane mu tattauna mu yi menene zai ciyar da mu gaba. Don abin da muke so da yardar Ubangiji, duk mazaɓar da aka ce ta yi zaɓe, insha Allah ko za ta kawo ƙuri'a ya zamanto tana baya gare mu Ɗakin Gari da kewaye gwargwadon hali insha Allah. Kuma shi a maƙadusin wannan taro da muke yi, sannan kuma mun bi hanyoyi daban-daban, ba wanda sai na faɗa ma jama'a yadda muke son mu yi abin mu, don kai kana nan kana naka, wani na can shi ma yana kana kwana yana maka angaje. To in ya ji dabarar da kake yi, to in haɗa zai ɗauki wannan dabara, kila shi aza wata dabara wadda ma ta ɗara taka don shi zolaye ka. Saboda haka gargado mun yi wannan mitin Ɗakin Gari, kuma alhamdulillah mitin ya yi nasara ƙwarai da gaske, don duk wanda an ka nema da cewa ya taho babu wanda bai zo ba.
Sannan kuma duk abin da ya kamata a yi wurin wannan mitin an yi. Sannan kamin a yi wannan mitin ko can muna da limammanmu da malamanmu na makarantun ne na islamiyya da sauransu waɗanda muke sa suna muna addu'a mu samu zaman lahiya, kuma ya zamanto duk abin da za a yi nan gaba Allah ya sa a yi shi lafiya a wanye lafiya. Sai da suka yi nasu taro muka je muka albarkaci wannan taro, sannan muka zo muka zauna ma namu. Saboda haka insha Allahu kun ji abin da ke wannan mitin.
Aƙalla mambobin nan da kuka taru a wannan gari ko za su kai aƙalla mutum nawa?
To kaga na gaya maka kamar kowace runhuwa dai mutum 50 an ka ce a kawo. Banda mu stakeholder, critical stakeholders. Amma dai mazaɓa wagga da mazaɓa da an ka sani, kowace mazaɓa mutum 50 an ka ce ta kawo. To at least kaga muna da mazaɓa 11. Kaga abin da muka sa ran suka taho daga mazaɓin nan 1,500. Bancin wannan. Sannan akwai waɗanda har ba a kira su ba. Kuma akwai waɗanda cikin ikon Allah ganin yadda muke tafiyar da abubuwa ɗinmu su ma da ba su tare da mu, amma cikin ikon Allah ga lokacin nan sun zo sun nemi goyon, suna son su yi tafiya tare da mu, kuma an karɓe su, kuma mun aminta da su, kuma yadda da ya tafiya guda.
Yanzu wane irin tabbaci za ku bai wa mai girma ko kuma in ce dukkan 'yan takara da suke ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a shekara ta 2027 cewa za su kai ga
Idan kana iya tunawa, mu duk lokacin da muka yi zaɓe, ba ma yanzu ba, tun lokacin Shagari ko kuma in ce tun lokacin wannan Garkuwa, Allah ya ƙaddari muka zo wannan, ko da yaushe mutanenmu bakin su guda. Kuma wani abu da ba ka sani ba, cikin ikon Allah kowannen mu ma'aikata dai manya da yaranmu, bancin muna baki guda, gwargwado kowa na iya kai ƙoƙari ne na cewa duk wanda a ɗan uwa ne ko wani ɗan siyasa ne ko menene ana tafiya tare da shi. Shi yasa kullum siyasar mu bata da wahala gwargwadon hali insha Allahu. Saboda abin da muka iyawa shi za mu gaya wa jama'a ga abin da muka iya, wanda ba mu iyawa ba mu wa mutum ƙarya. Kowane na ita a rayuwar mu kuma ita a tahiyar mu kuma garin mu gwargwado duk wanda ya san shi haka ya san shi. Saboda haka muna fatan cewa za mu ba gwamna tabbacin cewa da yardar Ubangiji, da yardar Ubangiji daga sama har ƙasa, abin nan da yake so insha Allah shi za mu kawo mishi a garin Ɗakin Gari da kewaye.
To me yasa kuka mishi wannan alƙawari?
To haƙiƙanin gaskiya mun yi mishi wannan alƙawari don muna ganin cewa duk da Birnin Kebbi da mahaifa tai, abin da ya yi mana gwargwadon hali gaskiya ba a wuce nan ba. Don ina ɗan ɗaya abu kaɗan in faɗa maka daga ciki. Kaga dai ko permanent secretaries da a ƙarƙashin gwamnati ce a garin Ɗakin Gari, cikin garin Ɗakin Gari muna da guda uku. To kuma duk wanda an kawa permanent secretary an gama mai komai aka yi na aikin gwamnati. A cikin garin ɗakin a cikin Suru Local Government, advisors ɗin da aka gare mu iri-iri na dai, iri na dai, at least muna da mutum biyar. Muna da abin nan su ma irin advisors ɗin nan ƙanana. Ga mu da ɗan majalisa, ga mu da kwamishina, muna da board members, muna da ciyamomi na board board. Ni na kuma ba a yi mana ba. Saboda haka bisa ga wannan mun ga cewa mu ma ya kamata gwargwadon hali mu rama abin da an kai mana. Saboda haka ka ji dalilin da ya sa muke gwargwadon hali muke son mu yi wannan zuwa gare shi.
Wani kira zaka ga 'ya'yan jam'iyyar APC da ke ƙaramar hukumar mulki ta Suru game da katin zaɓe da kuma fitowa zaɓe?
To gaskiya an ji ƙoƙari gwargwadon hali, sai dai daɗa abin da ya biyo baya. Don mu kanmu mun je kowace abin nan mazaɓa, mun tabbatar da cewa mun haɗa mutane waɗanda za su je su tabbatar da cewa an yi wannan aiki kuma an yi shi gwargwadon hali, domin cewa in baka da katin zaɓe, duk yadda kai kuwa, duk yadda ka so ka ce ka zaɓi gwamna, baka iyawa. Don haka tun lokacin da abin ya fito ko ina mun Sa mutanenmu kuma mun shirya da mutanen INEC cewa ga abin da muke so, kuma gwargwadon hali su ma sun ba mu goyon baya, kuma alhamdulillahi jama'a sun ba da goyon baya gwargwadon hali.
A ranka ya daɗe, akwai ƙorafe-ƙorafen da ka tasowa musamman a runhunan zaɓe, wanda akwai kwamiti musamman na mutum 25 ga kowace runhwa, kowace mazaɓa, waɗanda suke ƙorafin cewa ana yin watsi da su, ana ko in kula da su, sai lokacin zaɓe ake neman su. A naku ɓangare, ya kuka yi da naku mutane?
Ai inda za ka tambayi wasu local government, tsakani da Allah duk abin da ake yi da mu suke koyo gwargwadon hali, ba wai ina maka na abin gaba. Kuma ni da ban ce wani ba, duk abin da ni ce aka ce gashi nan a ta yi kaza, to insha Allahu sai dai a samu ɓacin rai. Amma mu ba mu da wannan, gaskiya ba mu da wannan. Duka abin gaɗin mu me sunan su, duka ruhunan zaɓen mu, ba ma magana duk 25 ne ba, mu 50-50 muka maishe shi, shi ne nake gaya maka. Kuma ko jiya in shekaran jiya da aka yi taro ɗin, gwargwadon hali shi na Ingila ba wani wanda ya taho, wanda an ka ce a ya taho wurin nan mutum 50 ɗin nan wanda bai ba 5,000 ba. To kaga wani abu ne mutum ya samu irin wannan lokaci ya samu 5,000 zai cefane ne, ba wai zaɓe ne ake ba komai ba. Ai kaga gwargwado an kyauta mishi. Cikin gari kake, ba wani wuri kake ba, an kawo 5,000 an baka. Su da cijawa daɗa ba a ma maganar su. Sannan kuma dare da rana kun san dai da mutum ya tai gida dole na in wanga bai taho ba wanga ya taho, wanga bai taho ba wanga ya taho. Saboda haka ta nan na kuma Allah cikin iko ne mu ko muka samu mutanen mu 100% muna tare da abin mu.
Idan muka kalli ɓangaren tsaro, wanda a iya cewa yankin Suru da Bagudo yana daga cikin wuraren da ke ƙalubalantar harkar tsaro. To yanzu ga shi an buga gangar siyasa, ana batun gabatar da zaɓen shekarar 2027. Wani irin tsari gwamnati kuka yi, kuka ba da shawara ga gwamnati domin a kawo ma wannan al'umma tsaro domin su samu yin zaɓe cikin sauƙi da lumana?
To bari in maka gyara. Wato mutane su suka ɗauki wani abu irin sha'anin tsaro cewa Suru da Bagudo. Ban sanar ma Bagudo ba, amma na sanar ma Suru. Kuma alhamdulillah Allah cikin iko ne duk abin da kake ji ba wai ɗakin gari ba ne. Ban ce ma babu sha'anin tsaro ba, ana iya ɗaukar mutane daga wani wuri a taho gehen mu a ce an tona an karɓe su. Amma dai ina faɗa ma ko yanzu magana gada aka fiye da wata 6 ban san cewa ga mutum guda da aka ce an zaɓa an ɗauka wannan, ka san abu dai ne na security. Amma kamar yadda ni ce maka masu faɗa da masu faɗa a jiya na Suru local government gwargwado sun ɗauki mataki ƙwarai da gaske, domin duk abin da ake na tara kuɗi na menene na addu'o'i Allah ya sa mu samu zaman lafiya, duk shine dare ba dare ba rana. Wallahi da shekara 2 kullum muna zaunawa mu sa'a muna roƙon Allah, Allah shi yaye muna waɗannan abubuwa. Saboda haka duk wani malami da muka ji ko ina yake muna iya neman alhorma te ko ya taho ko da can inda yake mu ba shi abin da ya kamata a yi muna abin nan. Sannan kuma kowane wata muna da malamai da almajirai waɗanda sai an yi saukar Kur'ani ba guda ba ba biyu ba, saboda ya samu zaman lahiya. Kuma babu wani abin da za ka iya yi wanda ya wuce wannan, saboda duk abin da aka cewa sa 'yan banga 'yan menene menene suna nan suna aikin su. Don in yanzu dare yayi kace ka tafi ɗakin gari, to gaskiya baka shiga ɗakin gari. In kuma za ka shiga ɗakin gari sai ka faɗi ina na za ka na. Suna nan kuma akwai wanda gwargwado sun ci abin kansu, gwargwado suna da makamai. Kuma 'yan sandan mu gaskiya da sauran abin nan DSS, SS da SIB wallahi suna gwargwadon ƙoƙarin su, don su ma ba su bacci. Kuma ko ina nan wani ya kira ni da ɗakin gari ce ga wata matsala, na kira daga ɗaya daga cikinsu, wallahi yanzu kana ganin sun haɗa kansu wuri guda sun fito. Sannan kuma suna da kayan aiki, Suna da motoci, suna da duk abin da ya kamata. Bismillah. So gaskiya alhamdulillahi, ta fannin tsaro muna da gwargwadon hali. Mutane dai na an yi abin nan, kuma ba kowa na ba, yan midiya na gwargwado. In kuna ja hankalin mutanen ku, ku ja, amma wallahi suna ka kawo mana irin waɗannan abubuwa. Da an ji an ce wani abu kaɗan, ko kuma a ce an ce an ga an ta'adda sun bi nan, ai ko ina suna iya bi su wuce. Ko nan Birnin Kebbi, na san da yake ina ƙarƙashin PCRC, na taɓa ƙarfe 2 na dare a kira ni ga waya a ce min ga su can sun wuce. Lokacin ko kira commissioner of police, ya ce suna sane da abin da annan. To kaga baka iya hanawa, kuma wannan abubuwa ne da lokaci ya kawo. Abin da ɗaya bisa kan mu, mu ta roƙon Allah, Allah shi kare mu. Duk wani wanda abin nan bai ce ya isa ga sha'anin tsaro ba, sai dai roƙon Allah shi ɗaya ke maganin shi.
Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.